Ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wasu iyaye na gari bai wuce su ga sun ba 'ya'yansu ilimin addini da ilimin zamani. To wannan haka yake, wannan hukuma ta AGILE sun shahara ne a ɓangaren inganta harkar ilimin waɗannan ƙananan yara, musamman abin da ya shafi gine-ginen makarantu da kuma nema ma waɗannan ɗalibai littattafai daban-daban da ɗinka musu kayan makaranta da kuma ba su tallafin kuɗaɗe domin inganta harkar iliminsu. A ranar Litinin nan da ta gabata, wanda ita ce 7 na watan 8 shekara ta 2025, wannan hukuma ta AGILE sun shirya wani gagarumin taro, sun tara sama da waɗannan iyayen ƙananan yara sama da su 1,000 a ɗaya daga cikin ɗakunan taro da wannan hukuma ta AGILE suka gina da ke makarantar GSS Nasarawa Rigacikun, inda aka yi jawabai daban-daban musamman game da waɗannan ƙananan yara. To mun halarci wurin, daga cikin waɗanda suka gudanar da jawabai a wurin wannan taro akwai Hajiya Mansura Rufa'i, wacce ɗaya ce daga cikin wakilan Bankin Duniya, sannan kuma tana daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan taro. Sai kuma Hajiya Maryam Sani Ɗangaje, wanda ita ma ɗaya ne daga cikin shugabannin wannan hukuma ta AGILE. Sai kuma Malam Idris Ma'azu, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin jami'an wannan hukuma ta AGILE.
Ta ce wai ta siya school uniform, ta siya takalmi, wallahi na ji daɗi. Domin duk saboda wannan ne ke wannan aiki. Na san, I know there's poverty, na san akwai talauci kuma kuna buƙatar wannan kuɗin. Kuma ni ma government school na je, I went to primary school, ni girman Kaduna ne. So, and I went to Kaduna Capital School. Ni ma government school na je kuma, amma su iyayena sun sa ni a makaranta kuma gani nan. So da Allah roke ku nake ku duka maganan da sun gaya muku, everything that you've said, they should try to comply to it. They should be involved in selection. Like, they should not say it's not their business.
Ga dattijanmu, ga iyayenmu, 'yan uwana mata, ba kwa jin daɗin ganin wajen nan haka? Ilimi ya bunƙasa, ya samu ci gaba al'umman nan. Me yasa ba a samu wani waje ba aka zo nan? Kullum tana ministry. Kuma insha Allah, da izinin Allah, ba duka nan da kaman wata 2 za a zo a sake yin wani junior a nan, ba mu gama ba. Saboda ta kai kuka ta ce ɗaliban sun taru, so ajujuwan nan ma yayi kaɗan. Duk AGILE ne ta yi wannan. Duk abu da kuka gani innan kujerun nan, duk AGILE ne ta yi. Banda haka aka ce ba amfani ku sa ma 'ya'ya talla, ku kawo su makaranta su yi ilimi. Wayansu iyaye suka ce ai ba masu da kuɗin duba yaran, siyan musu wannan, su sai sun sa musu talla. Mu kuma an yi ƙididdiga, ba a taɓa ganin inda talla ta yi tasiri a duniya ba. Ko a ce da kuɗin talla aka gina gida, ko aka siya plot, ko aka je haji, ko aka siya mota. Dan Allah, wanda ta ban ce sana'a ba, sana'a a gida, inna na tuyan ƙosai ko tana ɗinki ko kitso, an samu amfani da yawa. Amma ki sa ma 'ya talla tana bi a wurin fanke, wane ne ta siya haji da kuɗin talla? Sai aka ga cewa duk bai wuce 3,000 3,000 riban da ake samu ba, wata rana ma bai kaiwa. Kuma a wannan tallan ake musguna mata, ake cin mutuncin mace. Ƴan ƙaramin 'ya'yanmu ba sa iya makarantar. Muna so al'umma ta ci gaba ne, muna so 'ya mace, ilimin 'ya mace ya yi tasiri a rayuwa ne. Mace take da ilimin boko da islamiyya daban take da wadda ba ta da shi. To in ba da na ilimi ba, wace ce ni tsaya gaban ku ina muku wannan magana?
A taƙaice, kamar yadda abokanan aikina suka yi bayani, ita hukumar AGILE ta zo ne domin ta tabbatar da kyawun ilimin mata, ba su kaɗai ba, har da ma mazan. Ina fatan mun fahimta, wannan makarantar da aka gina ai ba mata kaɗai ke ciki ba ko, har da maza. To amma kamar yadda aka yi ta bincike ya nuna cewa ɓangaren arewacin ƙasar nan da yawa da yawa mata ba sa zuwa makaranta.
So kuma sai aka yi bincike aka ga da me da me ke hana su zuwa makaranta. To wa'insu dalilan da suke hana su zuwa makaranta, akwai rashin gini, gashi an yi, akwai rashin makewayi mai tsafta, gashi an yi, akwai rashin ruwan da za a yi amfani da shi a bayika, duk gashi an yi ko. Sannan akwai uwa uba talauci, ko ba haka ba? So ɗaya daga cikin matakin da muka ɗauka domin mu sanyaya wannan talauci ɗin shine hukumar ta zo tana ba da tallafi na kuɗi. So shi wannan tallafi na kuɗi da ake bayarwa yana da tsari, ba kowa ake ba ba sai wanda ya cika tsarin. Sannan kuma la'akari da cewa al'umma suna da yawa sosai, ba za mu iya ba kowa wannan tallafin ba, shi yasa aka tsara yadda za a yi aƙalla a ba wa'inda suka cancanta. So mataki na farko da aka shimfiɗa mana, saboda an shimfiɗa mana dokoki ne dole mu bi in muna son mu ci gajiyan wannan tallafi ɗin. Ɗaya daga cikin na farko matakin da ake dubawa shine za a duba tattalin arzikin ƙananan hukumomin da ke jihan. Sai a duba ƙaramar hukuma da ta fi tattalin arzikin ta ya ƙasa sosai, so sai a ɗauke su. Bayan ga duba tattalin arzikinsu kuma sai a duba jadawalin zuwansu makaranta, shin suna zuwa makaranta sosai ko ba su zuwa? Wannan sai mu haɗa mu gani talaucin tattalin arzikinsu da ya ƙasa ya sa ba su zuwa makaranta, to sai a ba su tallafi domin su je makaranta ɗin. So abin da muka yi kenan.
Bayan an kammala wannan taro, an ci, an sha, an yi hani'an. Daga nan ne kuma muka ji ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi da wannan hukuma ta AGILE ke raba ma waɗannan 'ya'ya marasa ƙarfi.
Sunana Alhaji Idris Mai Wada, ni ne rubu na wannan gari na Rigacikun mai albarka. Mun kuma gode ma ainihin ita wannan ƙungiya na AGILE bisa ƙoƙarin da suke yi domin haɓaka ainihin ilimi na 'ya'ya mata. Babban abubuwan da muke gani a ƙasa, duk da mun ji bayanai kala-kala daga gare su, daga ita shugaba wanda ta wakilci ita wannan babban sponsor WHO da ta taho wannan gari na Rigacikun a cikin wannan lokaci, a cikin wannan rana, da irin ƙoƙarin da take yi domin tabbatar da cewa waɗannan kuɗaɗe an rinka sakin su zuwa ga ainihin waɗanda ya zo zuwa gare su. Muna ba su shawara da su ƙara jajircewa wurin tabbatar da gaskiya da amana, domin wannan gaskiya da amana ita ce za ta kai mutum kowane irin matsayi da kake so ka kai daga yanzu har zuwa komawanka zuwa ga Allah.
Ita kuma Hajiya Fauziya Bello Dambo ita ce shugabar wannan makaranta na GSS Nasarawan Rigacikun. A nata ɓangaren ta nuna farin ciki musamman game da wannan gagarumin taro da aka shirya a ɗaya daga cikin ɗakunan taro na wannan makaranta da take shugabanta.
Taro ne mai daɗi na farin ciki da ƙarin jin daɗin ƙoƙarin da gwamnati take wurin ganin cewa an tallafa ma mabukata wurin ganin an samu ci gaban ilimi, musamman na 'ya'ya mata. An san cewa akwai talauci a ƙasa da duniya baki ɗaya. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta samar da wannan daman ana tallafa ma 'ya'ya mata. Ana tallafa ma 'ya'ya mata. To shine aka yi taro a nan wurin domin ba da tallafi ɗin, nuna musu mahimmancin tallafin da kuma gaya musu abin da za su ci gaba da yi da tallafin.
To me za ki ce game da aikin project na AGILE?
Eh, wannan aiki an yi shi a wata 8, an gina mana azuzuwa 12 da lab guda huɗu da admin block da katon hall wanda kuka gan shi muka yi taro a ciki. Mun gode, alama ya nuna cewa kuɗin da aka samar don yin kwangilan an yi amfani da shi yadda ya dace. Ga kwangila an yi kuma gashi ana ganin amfanin shi, domin daga cikin amfanin kwangilan a ga canji. Ɗalibanmu da 950 ne, yanzu mun kai 1,650.
Daga ƙarshe kuma mun yi nasarar sake tattaunawa da Hajiya Mansura Rufa'i, wanda ɗaya ce daga cikin jami'an Bankin Duniya. Ta gudanar da nata jawabin a harshen Turanci kamar haka.
My name is Mistura Rufai. I'm an education specialist with the World Bank, and I lead the CCT component, that's a conditional cash transfer component on Agile. So this gathering is very, very important because the CCT has several activities attached to it. And the core of giving this conditional cash transfer is for girls to enroll in school. So what we are doing here today is to sensitize them on the conditions for CCT, so they know that enrollment and attendance is a condition for getting the CCT. We also want to see enrollment grow and girls to resume school on time, and we want them to also know that they don't have to go and do all the small businesses they do. There's a conditional cash transfer that will help their mothers and their families to augment whatever income they make. So, well, there's a lot of challenges because there's a lot of interference in the process. Like we've seen people that are not supposed to be on conditional cash transfer that are part of it. We've seen principals, we've seen even students that are not in the school being enrolled at CCT. But part of the system we are trying to create now is to start from a management information system whereby we gather these girls and we're able to analyze and check the data to identify duplicates using unique identifiers like phone number, name, to pick out duplicates. And that way we've been able to get better quality data and ensure that the beneficiaries are those girls in school that deserve to get this.
Tare da Hajiya Maryam Sani Ɗangaje, sai kuma Malam Idris Ma'azu, sun bayyana nasu ra'ayin da nuna farin ciki musamman game da wannan taro da suka shirya kuma aka watse lafiya.
A taƙaice, abin da ya tara mu a nan shine mun zo mu wayan ma al'ummar Rigacikun da kewaye kai akan wannan tallafin da Bankin Duniya take bayar ƙarƙashin Agile Project na conditional cash transfer da 'ya'ya mata ake so a kasu daga primary su zo secondary, secondary su zauna su yi karatu har zuwa completion. So yawanci iyaye ba su sani ba, ga yara na talla. Shine bankin ta duba cewa bai ba a zo a ba farkon kenan ba, mun yi ɗaya, mun yi bai, ina ji wannan shine na uku. Amma duk da haka irin taro haka bai yawa, yana da kyau cewa a zo a faɗakar da su kuma a nemi haɗin kansu don Allah tallan nan ba shi da amfani, ba shi da tasiri. Ilimi insha Allah yana da tasiri ko minya ga al'umma da kuma duniya ga baki. To dalilin kenan.
A cikin jawaban mun ji an ƙari ma kan abin da ake bayarwa, nan gaba za a ƙara ko an ninka ma wani.
Eh.
Me za ki ce nawa?
Haka ne, da gaske ne, ba daga wajenmu ba ne, daga nan World Bank ne tare suka zauna da su manyan su Bankin Duniya, suka haɗa kai suka duba, kasan farashin abubuwa ya tashi yanzu, suka da ana ba da 5,000, to 5,000 me zai yi? Kuma ana so abin ne zama tallafi na gaskiya wanda iyaye zai taimaki iyaye. Shine aka ƙara na 5,000 yanzu ya da 15,000, na 10,000 ya da 25. Ana ga da irin wannan dai tallafi ne, ba wai zai isa ba, a'a, ma tallafi ne, iyaye za su iya siyan ma yara ko da takalmi ne ko dan uniform ko dan wani paper da biro na zuwa makaranta. Za mu ƙara ƙwazo, kuma ka san cewa mutum bai iya aiki shi kaɗai, a'a, muna samun goyon baya ne na musamman daga wajen shi mai girma gwamna Sanata Uba Sani, kwamishinan ilimi da sauran dai su da tsakiya fannin ilimi. Ana ba mu haɗin kai, aikin nan na ci gaba, saboda in ka lura aikin nan ba ma zan ce aikin wani, aikin state, aikin Kaduna, jihar Kaduna ce. Gajiyan da amfanin da za a samu 'ya'yan Kaduna ne, duk namu ne. To wannan haɗin kan da muke yi, ina ji shine sanadiyan nasarar mu da muka samu ƙarƙashin Agile Project.
Wannan tallafi da ake bayarwa ana ba ne 'ya'ya mata masu buƙata, kuma dalilin 'ya'ya mata ba wai ba a ba mazan ba ne, saboda su ne suka fi fuskantar matsaloli na rayuwa na kusa-kusa su. Kuma muna duba waɗanda suka fi buƙata ne, waɗanda suke tattalin arzikin su yayi ƙasa sosai haka. To su ake ɗauka daga azuzuwa shida na primary schools da kuma azuzuwa uku na secondary na farko, wato ƙaramar secondary JS3 kenan. To su ake ɗauka sai a ringa ba su wannan tallafi ɗin. So kamar yadda muka yi bayani a wurin taro, tallafin yana da ƙa'idoji. Shine a ɗauka na farko ana ba su kuɗin da ake tunanin za su yi rijista da shi, sai kuma za a ringa ba su kuɗi idan sun samu aƙalla zuwa aji ƙalla kashi 70 na attending, wato attendance. In sun samu kashi 70, shi ma duk ƙarshen Za a ba su wannan tallafi ɗin insha Allah.
Wata shawara ta kai ga iyaye mata wajen tura yara?
To, shawara na ga iyaye mata shine su amfani da wannan daman, saboda wannan project ne na gwamnati, wani dan hoɓɓasa ne da gwamnati take yi wanda zai zo yana da lokaci zai ƙare. Kamar wannan AGILE ɗin shekara 5 ne. So kafin ya zo ya wuce, su amfani da wannan dama ɗin saboda 'ya'yansu su tsaya su karatu a makaranta, kuma akalla su gama makarantar secondary school, saboda wannan tallafin su same shi su amfani da shi.
To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran hukumomi. Fatan za a yi koyi da wannan hukuma ta AGILE, musamman akan jajircewansu akan batun ƙananan yara da kuma yadda ake tallakawa harkar iliminsu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.